Bismillah, na fara. Na fara.
Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma badu, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A babin tunatarwa da muke yi dangane da haƙƙin makwabtaka a taƙaice, wannan fitowa ta uku za mu yi magana akan haddin ina ne iyaka inda makwabtaka yake karewa, ina ne inda in an ce wane makwabcinka ne, to daga nan ne boda na iyaka, abin da ya sama da nan baya cikin makwabtaka wanda ake ba su haƙoƙi da ake magana a kansu. Malamai sun ƙaru juna ilimi, ba za mu ce saɓani ba, dangane da abin da ya shafi haƙƙin makwabtaka. Wasu daga ciki, kamar yadda ya zo daga Sayyidina Ali bin Abi Talib, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa ana cewa wane makwabcinka ne idan ya zamto idan aka kira sallah zai iya jin kiran sallah ba tare da an sa wani abu na ɗaukaka murya ba. Idan aka buɗe sauti aka kira sallah, wanda zai iya jin kiran sallah ba tare da an sa speaker ko na abun ɗaga murya ba, wannan shine ake ce ma makwabci, kamar yadda Sayyidina Ali bin Abi Talib ya ishara zuwa ga wannan. Sannan wasu malaman suka ce a'a, shine duk mutumin da zai iya jin lokacin da aka tayar da iƙama, ba wa kiran sallah ba, tayar da iƙama, so da mun san kiran sallah ana ɗaga sauti fiye da iƙama. To wasu malamai suka ce su fahimtar su ita ce sanda in aka tayar da iƙama mutum yana ji, to wannan yana matsayin makwabci wanda yake da haƙoƙi a kanka. Na uku kuma wasu suka ce shine wanda yake sallan asubahi tare da kai a masallaci. Duk wanda kuke sallah asubahi tare a masallaci, wannan makwabcinka ne. Na huɗu, wasu malamai suka ce duk wanda unguwa ɗaya ta haɗa ku, to shi wannan shine makwabcinka. Matukar kuna wurin da ake cewa wannan unguwar ku ce ko yankin ku ne wanda ke amfani da suna ɗaya, to shine makwabci. A ƙarshe, Allah ya saka malamai da alkhairi, sai suka ce wanda ake ce ma makwabci shine wanda a al'adan yanayin wurin ku ko mutanen da kuke rayuwa a wurin ana iya cewa wane makwabci ne. Ana koma zuwa ga urfi ne da al'ada ta mutane. Idan al'adan ku wane makwabci ne, gida 100 ana cewa makwabci, gida 5 tsakani shine iyakan makwabta. To musulunci yana gini akan wannan, almuslimuna ala shurutihim. Allah ka sa mu amfana da wannan makwabtaka kuma ka taimake mu a rayuwarmu. Mu haɗu a fitowa ta huɗu insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.